Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. A fannin Asma'u da Mudan kuwa abu ya fara ɓaci, dan in ya zo hira sai ya ji an ce mai bata nan. Bincike iya bincike yayi, amma bai gano komai akan haka ba. Haka yasa ya fara saka mata ido lokacin da take dawowa da kuma lokacin da take fita. Tsayin kwanaki 3 sannan ya samu labarin ai bokan Turai ne ya ja ra'ayinta ta fara karatun zamani da na addini. Hakan ba ƙaramin kunna shi yayi ba, sai ya ƙudiri sai ya mai lahani. Ko yanzu ko an jima, ita kuma Asma'un ya daina zuwar mata, yana jiran da zai lahanta shi. Yayi a gabanta ta gani don ta dawo hayyacinta, yana kuma jiran lokaci. Tunda suka tafi ƙauyen nan Baby Doctor bata taɓa yarda ta fita bayan ƙarfe 6 ba. Saboda garin akwai sanyi ba laifi, ita kuma tana son kiyaye kanta har su koma gida lafiya. Tsautsayi sai ya sa yamman Litinin ɗin last week ɗinsu Dr. Z ya ce da ita wai ta shirya su shiga cikin gari wurin ƙarfe 5. Sai dai bata jin za ta iya yin musu da shi, saboda a lokacin ta fara ganin girman shi, ba za ta iya yin jayayya da shi ba. Ko da kuwa ba ta da niyyar yin hakan. Ita kanta wani iri take ji idan ta ga yana kula Asma'u. Whenever she sees them together with Z, ko me yasa Allah ne masani. Cikin riga da wando ta ɗora after dress a kai, ta yafa ƙaramin gyale, ta fito ta same shi a waje da wata mota da bata san inda ya samo ta ba, sai ta ce, "Ina kuma ka samo mota?" Murmushi ya mata kafin ya ce, "My colleague come here yesterday with his wife. So na karɓi motarsa ne don mu zaga gari da shi." Sai ta jijjiga kai ta shiga motar, shi ma ya shiga ya ja su suka fara zaga gari. Sai wuraren ƙarfe 7 suka kamo hanyar dawowa gida, a inda suka kai tsakiyar hanyar motar ta tsaya musu. Ga hadari ya haɗo sosai, saura ƙirs ruwa ya tsuge. Fita yayi yana son sanin matsalar, aikuwa tana fitowa don ganin me ke faruwa ruwan sama ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. So ta yi ta koma cikin motar, amma sai ta rasa yadda za ta yi, gashi a tsaye a waje. Ita kuma ba ta jin za ta iya komawa ciki ta bar shi a cikin ruwan, don haka ta ce da shi, "Ka dawo ciki mana, ruwa fa ake yi." Ɗagowa ya ce da ita, "Ki shiga ciki, ina zuwa." Duk ya jiƙe sharkaf da ruwa, ita kanta ta jiƙe, amma ta ƙi shiga. Shi kuma bai lura ba sai da ya ji kamar faɗuwar mutum, sai ya dawo ta ɓangaren, me zai gani? A jiƙe jagab take kwance a ƙasa kamar mara numfashi. Ai kuwa a ɗari ya nufo ta, yana jin faɗuwar gabansa na daɗuwa. "Bilkisu, Bilkisu, wake up, what is happening to you? Please wake up." Ko da yayi ya farfaɗo da ita, amma ina, duk ya ruɗe ya rikice. To dama tana rashin lafiya ne amma ta sanar da shi. Duk waɗannan tambayoyin ba shi da wanda zai ba shi amsar su. Don haka ya ci gaba da ƙoƙarin receiving ɗinta wurin ba ta taimakon gaggawar da ya kamata, amma ina. Can dai da ya ga ruwan da ɗuwa yake yi ba tsayawa zai yi ba, gashi kanshi na ƙoƙarin kullewa, sai kawai ya ɗauke ta ya shigar da ita motar. Dama ruwa ne ya wa motar ƙaranci, ruwan da ke motar ya yi amfani da shi wurin tayar da motar. Bayan ya gama zuba ruwan ya yi saurin shiga motar, sai sharara gudu yake yana addu'ar Allah ya sa ba wani mugun abin ne ya faru da ita ba. Bai tsaya ko ina ba sai cikin gari, babban asibitin garin ya dakatar da motar yana tsiyayar ruwa. Duk a firgice ya ciɓo ta suka yi ciki, sai kira yake akan a kawo musu ɗauki kamar zai yi hauka. Haka ya rinƙa kira har dai aka zo aka karɓe ta aka yi ciki da ita, sai zirga-zirga yake a bakin emergency room ɗin. Duk da ya rasa sukunin zuci, ta ina zai tunkari mahaifiyarsa da wannan magana? Tunanin da yake kai komo kenan a zuciyarsa. Nan wata nurse ta fito take tambayar shi me ke damunta ne. Bayan ta sanar da shi abin da yake damun kenan, carelessness ɗinta ne kenan ya jawo mata faɗawa cikin halin nan. Ya Ammi za ta yi reacting in ta ga abin da ya faru da Bilkisu? Ya ilahi, please help me. Kamar sabon kamun mahaukaci haka ya rinka maganganu kamar zararre. Bai taɓa sanin yana da tausayin Baby Doctor a zuciyarsa ba har haka ba, sai yanzu da ya ganta cikin matsala, halin mutuwa ko rayuwa. Ya zai yi idan ta rasu? Cikin wurjanjan ya ce, "No, no, she can't die, she can't just die." Ya yi maganar cikin wani mawuyacin halin tausayi. Yana tsaka da haka likitan ya fito yana tambayar inda relative ɗinta suke. Yana jin haka ya nufo shi yana barin baki ya ce, "Yes, yes, I am here. Tell me what is happening to her." Nan yake gaya mai ya kwantar da hankalinsa, sun yi iya duk yadda za su yi ganin sun ceto rayuwarta. Ai a mugun haukace yake yana ta jero wa likitan tambayoyi kamar bai da saiti. Likitan ya tsinke da lamarinsa don yadda ya ga ya haukace ya yi tsammanin shi ɗin mijinta ne, sai dai kafin ya ida tunaninsa ya ji wata muguwar shaƙar ban haushi, ya juyo muryarsa.
Yana mai amo a kunne cikin anger yana cewa, "How dare you? Ina tambayar ka ka min shiru, is she alright?" Ya ƙarasa a tsawace yana huci. Ƙoƙarin ƙwace kansa ya fara yi, da ƙyar dai ya rabu da shi yana wani aiko mai da kallon tuhuma. Shi kuma likitan ya rinka sauke numfashi a jere, babu ji babu gani. Likitan da ke Kirista ne mai suna Dr. Uche Okoli, daga East ya fito, Imo State. Ƙoƙarin basirar aikinsa ne ya sa ya aika mai transfer zuwa nan Yola don ya san kan aikinsa sosai. Ƙoƙarin calming ɗin Dr. Z Mahir ya yi, yana son ya dawo hayyacinsa don shi a tunaninsa gaba ɗaya wannan yarinyar da ya kawo matarsa ce. Nan ya ce masa, "Zo mu je a ofis, ina son ganin ka." Da haka fa ya ɗan samu relief ya bi Dr. Uche zuwa ofis ɗinsa suka zauna, amma hankalinsa duk tashe yake saboda kawai so yake ya ga halin da take ciki. Kasa nutsuwa ya ce da shi, "Yes, say something, I'm listening." Sai Dr. Uche ya cire safar da ke hannunsa da rigarsa ya saƙale ya gyara zama, sannan ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya kafin ya ce, "Gentleman, calm down, your wife is okay for now, but we don't know what later might say." Dan fa shi likitan ya yi concluding cewa ita matarsa ce. Sam hankalinsa bai kai kan kalmar da Dr. Uche ya furta ba. Bare ya yi decoding ɗin shi a brain ɗin shi har ya bashi meaning ɗin da zai iya responding kalmar. Dr. Uche ya ce, "Yanzu dai ta samu sauƙi," don haka shiru ya yi kafin ya ce, "Waye umarce ta da ta je ta yi wanka a cikin ruwa?" Jujjuya tambayar ya yi kafin ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Bath under the rain?" Ya yi tambayar da sigar ban san abin da kake nufi ba. Shi ma likitan sai ya shiga a cikin ruɗu. "Kana nufin baka san wanka ta a cikin ruwan sama ba? Wani irin tambayar rainin wayo ne wannan?" A zafafe ya yi maganar, sai Dr. Uche ya rikice ya ce, Nan Dr. Uche ya bayyana masa dukkan abubuwan da suka faru da ita, yana kaiwa nan ya ja bakinsa ya shiru gudun kar ya ji wani damƙar. Shi da ke zaune bai san lokacin da ya tashi tsaye yana ja da baya ba har sai da ya haɗa bayansa da jikin garu ɗin ofis ɗin ya yi shiru ya kasa cewa komai. Zuwa wani lokaci shi ma dakta bai ce da shi komai ba, sai ya bar shi don ya san ya shiga wani hali ne. Kusan minti 8 yana jingine ba tare da ya ce komai ba. Daga bisani ya fita daga ofis ɗin yana haɗa hanya har dai ya kai restroom ɗin da aka kai ta ya shiga ya tsaya a kanta yana kallon yadda ta koma just hours. Duk ta fita hayyacinta tana numfashi sama-sama. Gefe ga nurse nan tsaye tana son bata injection amma ya ƙi matsawa. Ta mai magana maimakon ya matsa sai kawai ya ce, "No." Daga haka bai ƙara furta komai ba, ya ci gaba da kallonta cikin tausayi, bai san yaushe ya fara tausaya mata ba. But as far as he is concerned yana bala'in tausaya mata yanzu da ya ganta cikin wannan halin. Bai san lokacin da aka kawo trolley ɗin ba, sai dai ya ga ana ƙoƙarin cicciɓanta za a ɗora ta a kai, bata san inda kanta yake ba har dai suka saka ta a motar. Ya ɗauko ATM card ya musu transferring ɗin charges ɗinsu ya koma ya shiga motar ya fara ja. Kamar kar ya fara driving sai ga kiran Hajiya Madina. Ras gabansa ya bayar sai ya rikice ya rasa yadda zai yi. Haka kiran ya ɗauke bai ɗaga ba. Ta kuma kira a karo na biyu bai ɗaga ba, kuma bata haƙura ba ta ci gaba da kira. Nan ta mishi har miss call takwas bai ɗauka ba. Yawan kiransa da take yawan ƙarin bugun zuciyarsa da yake ƙaruwa. Gani yake kamar an sanar da ita ne abin da yake faruwa. A tsiyace yake jan motar har suka iso cikin ƙauyen. Cikin hanzari ya shiga cikin gidan ya kirawo Zulfa'u don ita ce kaɗai zaune a tsakar gidan babu kowa tana jiran dawowarsu. Tana ganin ya shigo a wani irin yanayi da bata taɓa ganinsa ba sai ta miƙe tsaye tana tambayar ko lafiya. "Please ki zo ki taya ni ɗauko Bilkisu, tana mota ba lafiya." Ai bata tsaya jin ƙarshen maganar ba ta yi waje cikin sauri tana salati tana ɗaga murya. "Ina kuka tafi? Me ya faru da ita?" Likiciya sai surutu take yi wanda ya yi nasarar janyo hankulan mutanen gidan da ke ɗakunansu. Kowa sai ya fito yana tambayar ko lafiya. Tiris suka yi Zulfa'u na ƙoƙarin kinkimarta ita kaɗai don shi bai saka hannu ba, sai Hindatu ta yi saurin tahowa ta taya ta tana sallallami. A haka dai suka shiga da ita ciki a inda aka kwantar da ita. Zulfa'u tana ta kiran Dr. Z da ya zo ya taimaka mata ta farfaɗo. Ya ma manta shi likita ne, don haka bin bayan ta yayi kamar wani mara laka a jiki. Ko da suka shiga cikin ɗakin kasa taɓuka komai yayi, sai da ta kuma ce mai, "Likita, baka yi komai ba, numfashinta fa na raguwa." Ba ma fa ta iya yin magana, wanda ya saka shi nemo wayarsa ya dinka dialing number Afzal ƙaninsa da ke aiki a Canada, sai dai da ya danna sai ya nuna mai cellular network not available. Kamar zai yi hauka. Da yake Zulfa'u akwai saurin ɗago lamari sai ta gane kamar waya yake sanye, sai dai babu sabis. Sai ta ce da shi, "Kira kake ni?" Kamar ƙaramin yaro ya girgiza mata kai dan kasa cewa komai yayi, sai ta ce, "Zo in nuna maka inda zaka samu sabis ɗin." Babu ɓata lokaci ya fara lalubar lambar, kamar ba za a ɗaga ba sai kuma aka ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, Hi big bro, kwana biyu baka kira ni ba, hala jin daɗin ƙauyen ne ya hana ka neman lil bro ɗinka. Cikin jin daɗi ya yi maganar, amma sai farin cikinsa ya maƙale sakamakon jin muryar ɗan uwansa da ya yi cikin wani irin yanayi da bai saba jinsa ba. Afzal, me zan mata? She is not recovering. A dame ya yi maganar, sai Afzal ɗin ya rasa ina maganar yayan nasa ya dosa, sai ya ce, "Big bro, who is her? Bilkisu her Christ this attack." Sai a sannan ya gano bakin zaren, sai ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, yanzu kuna ina?" "Muna gida." "Alright. Na san ba yadda za a tafi da magungunanta don yanayin garin, so yanzu go straight to her luggage and check, definitely you will find it home." Miƙewa yi a hargitse ya dawo cikin ɗakin, ina kayanta, ina jakunkunanta? Nuna mai Zulfa'u ta yi, cikin sauri ya fara hargitsa kayanta, sai ya hango wani magani mai ji kamar ointment, ya duba kuma sai ya ga magungunanta har da inhaler, da sauri ya kwaso su. Matan tausayin baby doctor ne ya kama su don ba su taɓa ganin ranar da ta yi complaining cewa kanta na ciwo ba, amma yau ɗazu-ɗazu kawai amma an dawo da ita ranga-ranga, babu numfashi mai kyau. Tafiya ne, sufa ne, duk haɗawa ya yi ya isa gare ta, ya buɗe ointment ɗin ya zuba a hannu ya fara shaƙa mata kafin ya dawo ya fara ƙoƙarin dismounting inhaler ɗin, ya tabbatar yana aiki sai ya kuma haɗa shi gu ɗaya kafin ya fara ƙoƙarin shaƙa mata. Tun ba ta responding har ta fara responding kaɗan kaɗan, ta fara tari babu ƙaƙƙautawa. Haka ya ci gaba da inhaling mata har dai ta fara jan numfashi tana ƙoƙarin yaƙi da fitan numfashin nata. Ta ɗan ja numfashi, tuni ta haɗa da ɓarin jiki, ga convulsion da ke son kama ta, ga serious exacerbation. Tuni zazzafan zazzaɓi ya sauko mata, tana fighting da numfashinta, tana ƙoƙarin saisaita kanta, amma abin ya fi ƙarfinta. Don haka a haukace ya ce, "Ina blanket ɗinku?" Ya zo ya rufe ta da su. Shi ma zama yi a ƙasan yana sauke numfashi, wani na korar wani. Su kuma mutan wurin na kallon abin kamar tsafi, don da za a bar su tsaf za su dafa Ƙur'ani su ce iskokai gare ta, sai dai ganin yadda abin ya faru a zamanance sai suka yi shiru kawai, suna jin fargaba na kama su. Suka an tayo mai tambayoyi, "Likita, menene? Mun ga ta kwanta kamar mara rai, me ya same ta?" Yana cikin mawuyacin halin nan amma ya yi ƙarfin halin ce musu rashin lafiyarta ne ya lafa, shi yasa ta ɗan samu bacci. Ku barta ta ɗan samu doguwar bacci har sai ta farfaɗo da kanta. Cikin gamsuwa suka ce to, don haka suka koma falo suka zazzauna, shi kuma ya ci gaba da zama a wurin yana kallon ta yadda numfashinta ke fita kamar ta gama gudun tsere. A nan ne bayan ya samu kwanciyar hankali ya samu damar kiran wayar Umma. Ya tuna da alƙawarin da Umma ta saka shi ya ɗauka, kuma ya ɗauki alƙawarinta. Zai dinga kula da ita, ashe dama tana da matsala ne? Ashe haka take suffering amma bata taɓa bari an sani ba. Dama tana da asma ne tun ƙuruciyarta. But me yasa bai taɓa sani ba sai da abin ya faru? Yanzu me zai gaya wa Ammi? Ammi tana iya cewa da gangan ya janyo rashin lafiyarta ya tashi. Kawai sai ya ruɗe ya kuma komawa cikin toilet ɗin ya kira ƙanin shi Hakim, da ya ɗauka sai ya riga shi magana. "Hakim, su Ammi sun dawo gida ne?" A ruɗe ya ce, "A'a big bro, ba su dawo ba, me ya faru?" "Babu komai Hakim, je gidan su Bilkisu ka ba ma Bilal wayar, I want to talk to him." Ɗan shiru yayi kafin ya ce, "Babban yaya, ruwa ake yi sosai, ba zan iya fita ba, zai jiƙa ni." Jin an kira sunan Ren sai ya juya ya kalli yadda take bacci, sai ya ce, "Ka ɗau lema dan ina da magana da shi." Daga haka ya kashe wayar ya koma ciki, bai san lokacin da ya fara tofa mata addu'o'i ba. Yana yi yana duba wayarsa, sai da ya daidaici 10 minutes ya yi sai ya koma ciki ya kuma kiran layin Hakim ɗin. Muryar Bilal ya jiyo, sai ya ji ya yi losing courage ɗin sanar da shi abin da ya faru, sai kawai ya ce da shi, "Bilal, are you alright?" Da mamaki suka haɗa ido da Hakim ɗin kafin ya ce, "Yes bro, I am fine. Me ya faru?" Ajiyar zuciya yi kafin ya ce, "Shikenan, ba komai, just take care." Daga hakan ya datse wayar ya ajiye yana goge zufar da ke ta tsatsafo mai, ya koma ɗakin yana ci gaba da kallonta. A shekaran jiya Hakim ɗin ya dawo yin wani assignment da sai a gida zai iya yin sa. Tun dawowarsa babu inda ya tafi, kullum yana gida. To ana ruwa 'yan kwanakin, shi ma kuma saurin kamuwa da rhinovirus ne da shi, shi yasa baya son fita cikin ruwan. Jin gaggawar da yayan nashi ya mai sai ya ma fita aiko da atishawa ya koma gidansu yana ta rawar sanyi. Sauran matan sun koma, Zulfa'u ce kaɗai ta fara bacci a saman three-seater ɗin falon, shi kuma yana zaune, in zaman bai mai ba sai ya miƙe tsaye ya rinƙa zirga-zirga. Hankalinsa duk ya gama tashi don ba ta farfaɗo ba. Don haka anxiety ɗinsa sai ya daɗu. Ana haka sai ya ji ta fara tari tana jujjuya kaɗan-kaɗan, da sauri ya nufe ta yana tambayar ta, "Bilkisu, are you alright? Me ke damun ki? Ina ke miki zafi?" A hankali ta buɗe idonta ta sauke su a kansa, sai ta rinƙa bin sa da kallo tana ƙoƙarin tunano abin da ya faru.
Ki yi ƙoƙari ki kwanta, kar ki tashi. Haka ya dinga gaya mata yana bata ƙwarin gwiwa, tana miƙewa har ta yi leaning da jikin gadon tana numfashi. Bayan ta zama stable, ya bada wuri an canja mata kaya zuwa doguwar riga mai kauri, aka saka mata cardigan da hula. To a yanzu da zufa ta farka, don haka sai ta cire cardigan ɗin tana jan numfashi kaɗan kaɗan. Ya kunna fan ɗin ɗakin ya yi regulating ta yadda ba zai yi yawan da zai ishe ta ba. Ya dawo ya zauna ya ce mata, ya kike ji, ina ke miki ciwo? Mamakin care ɗinsa ta ji sai ta ce, I'm fine, alright. Are you sure babu inda ke miki ciwo? Yayi tambayar yana mai tsare ta da idanu, sai ta jujjuya mai kalaman a'a. Numfashi ya sauke kafin ya ce, Why Bilkisu, kina da wannan rashin lafiyar amma baki faɗa min ba? Kika shiga ruwa kika tsaya for a long without considering your health. Me yasa kika yi haka? Shiru ta mai tana jin wani baƙon abu, sai ta juyar da kanta gefe don tana da rauni yanzu sai ta fara hawaye. Don haka shi sai ya juya zuwa direction ɗinta ya ce, Bilkisu, kin san kina da asma amma baki taɓa sanar da ni ba, kika yi shiru har muka fito yawon cikin sanyin nan, gashi ruwa ya taɓa ki, but sai ya kasa ƙarasawa, ya yi shiru yana kallon ta for a moment sai ya ce, me yasa? Jin muryarsa da yanayin sigar tambayarsa sai ta ce, kana cikin ruwan nai na yi ka dawo cikin motar kaƙi dan kar sanyin ya kama ka kaƙi, ni kuma zan shiga motar kenan ban san me ya faru ba. A nan ita ma ta yi shiru tana son danne abin da ke son taso mata. Wani hali ya shiga don shi ne sanadiyyar shigarta wannan yanayin, don haka sai ya ce, amma ai tun da kin san baki da lafiya da sai ki zaman ki a ciki ba sai kin fito ba. A koda yaushe ya kamata ki dinga kiyaye lafiyarki da abubuwan da in kin shiga ruwan abin yake jawo miki. Har kina gwada shi da health ɗinki. Yadda yayi maganar sai ya bata dariya. Bata yi ba sai ta murmusa kawai ta sunkuyar da kanta, shi ma sai ya ji murmushin ya zo mai bazata. Mamakin kansu ne ya kama su, miƙewa ya ce, bara na kirawo miki ita ta baki abinci don you need to take your medication. Girgiza mai kai ta yi har ya fita. Zulfa'u ta shigo bata lura ba dan hankalinta yana wani wurin, tana jin kamar kar ya tafi. Likiciya, likiciya, ya jikin naki? A nan hankalinta ya dawo jikinta sai ta yi murmushi ta ce, da sauƙi. Me za ki ci a dafo miki? Sai ta ce, tea kawai zan sha, kar ki dafa komai. Dare ne. A'a, ba a haka ba likiciya, ina zuwa. Daga nan ta bar ɗakin ta koma kicin don samo mata abin da za ta ci, ita kuma tana nan tana bitar jaridar Bunu don ta kasa haɗa tunaninta wuri guda, sai da Zulfa'u ta dawo da tire a hannunta ta haɗa mata tea ɗin ta zuba mata indomi ɗin da take turiri tana kiranta amma ina ba ma ta jin ta, sai da ta ɗaga murya ta ce, likiciya kina ina? A firgice ta dawo hayyacinta ta ce, na'am ina nan. Girgiza kai Zulfa'u ta yi ta ce, anya likiciya kin warke kuwa? Dariya kaɗan ta yi ta ce, eh na warke mana amaryar mai gari, to ki yi ki ci ki sha. Likita ya ce in kin gama a baki magani. Amsa ta yi tana ci, duk wanda za ta kai baki sai ta tuna da shi da lokacin da yake tambayar ta a ruɗe ɗazu kafin ya bar ɗakin. Miƙo mata maganin da ya bata ta yi ta ce ungo sha, ta karɓa ta haɗiye sannan ta ce da ita sallah za ta yi. Taimaka mata ta yi ta shiga toilet ɗin ta yi alwala ta zo ta yi sallar magariba da isha, lokacin 12 saura sai ta kwanta abinta ta rufe jiki ta rufe ido, amma bacci ya ce bai san da haka ba, ta rinƙa juyi tana tunane-tunane barkatai sai ƙarfe 2 ta samu ɓarawon bacci ya awon gaba da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.